أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, 'yan uwa da ke sauraren mu kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, muna amfani da wannan dama mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin baiwarsa da iyawarsa ya ja rayuwarmu har ya zuwa wannan safiya ta Litinin, ina jin 3 ga watan Safar shekara 1447 bayan hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Julai na shekara 2025 miladiya. Allah ya kaddara haɗuwa mu a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci, masallacin Juma'a na Nana Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a cikin wannan birni na Gusau, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka tsara kowane sati, insha Allahu ta'ala. Mun fara bayani a satin da ya gabata dangane da wasu matsaloli da suka shafi Suratul Bakara, a Suratul Alfatiha, wacce ita ce sura ta farko mabuɗi ga wannan littafi na Allah mai girma, Alkur'ani. Muna cikin wannan bayani sai lokaci ya mana halin sa. Wannan shi zai ba mu dama, insha Allahu ta'ala, mu ci gaba daidai wannan gaba don mu kammala a taƙaice bayanan da malamai suka yi dangane da matsaloli da suka shafi wannan Fatiha. Mun ji a darasin da ya gabata abubuwan da malamai suka ambata. Yanzu za mu ƙara da sunayen wannan sura. Ka san suna yana da wata daraja, ba ka iya gane haka nan sai ka ɗauko yanayi da ake ciki kasa gabanka, ka ga yadda ake sayan laƙubba, ko ba haka ba? Cinikinsu ake yi ana biya, saboda abin da malamai suke faɗi tun daɗewa, kathratul asma tadullu ala sharafil musamma. Idan ka ji ana wane mai martaba, wane His Eminence CON NNE, wane shi as sarkin duk sarakunan ƙasa ga sun bashi sarauta. Ana yin haka jama'a ko ba yi? To wai saboda yawan sunaye ga abu suna gwada daraja ta. Suratul Fatiha, akwai malaman tafsirin da ke cewa saboda darajarta tana da sunaye da sun hi 100. Amma a taƙaice, in ka ɗauki tafsirin Ibn Kathir, ya kawo ma sunayen Fatiha, Suratul Fatiha, ɗaya ɗaya guda 11 ko 12. Su kaɗai in ka san su ya ishe ka abin tinƙaho a matsayinka na musulmi wanda ke da alaƙa da Suratul Fatiha. Ibn Kasir ya ce ana kiranta Suratul Fatiha, ana kiranta Ummul Kitab, ana kiranta Ummul Qur'an. Nawa kenan? Uku ko? Ana kiranta Suratul Hamd, ana kiranta As-Salat, ana kiranta Ash-Shifa. Duk waɗannan sunayenta ne. Muna da nawa? Ina jin shida ko? Ana kiranta Ruqya, ana kiranta kamar da al-Imam Sha'abi ya kira ta shi ko ya rawaito daga Ibn Abbas. Abdullahi dan Abbas shi kaɗai yake banta da kiranta Asasul Qur'an, shi a sunanta na bakwai. Sufyan ibn Uyayna shi ma yayi mata suna, Yake cewa Suratul Fatiha sunanta Suratul Waqiya, ina jin shi an na takwas. Yahya ibn Kasir ya kira ta, ko Yahya ibn Abi Kasir ya kira ta da suna Alkafiya, shi a suna na tara. Duk Ibn Kasir ya ruwaito wa'annan sunaye, ya ce har aka kai ga Az-Zamakhshari mai tafsirin Al-Kashshaf ya ce kana iya kiran Suratul Fatiha Suratul Sala. Sai ka ce to ai can baya mun ambaci an kira ta as-salat, ko ba haka ba? To menene bambancin Suratul Salati da as-sala? Suka ce Suratul Salat, kamar yadda Az-Zamakhshari ya ambata da wannan sunan suran ne ya ambata, amma can da aka ce ana kiranta as-salat, ana kiranta sallah, wannan sunan ya samo asali ne ga al-hadith al-qudsi. Annabi rahama alaihi salatu wasalam ya faɗa, ko ba haka ba? Yace Allah ne da kai ne ya faɗa ce qasamtu salata baini wa baina abdi. To me ake nihi da as-salat anan? Qasamtu salata, ko ba haka lafazin ya zo ba? Na raba sallah tsakanina da bawana, in ji Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce sallah anan ai ba raka'a farko da raka'a ta biyu da raka'a ta ƙarshe ake nufi ba, a Suratul Fatiha ake nufi. Don haka ta samu sunan as-salat. Suna na ƙarshe da yake ambata Suratul Fatiha shi Suratul Kanz. In uwa bayan abinda dai muke so ka kama a nan, darajar surar ne fa
ya tara waɗannan sura.
Kamar yadda muke gani na ambata tun farko, kowane abu, kowane mutum, jama'a, ba ya son ya zama kaskantacce a cikin al'umma ta. Ko akwai mutum da yake son ya zama haka nan? Kowane mutum yana son ya zama maɗaukaki mai daraja a cikin al'umma. To a nan wannan gaban nake son yi mana tanbihi. Al'adunmu na ƙasar Hausa suna da tanadi hanyoyin da ake tarbiyyantar da al'umma da su fiye da yadda masu wa'azi suke iya tarbiyyantar da al'umma, fiye da hukumomi masu kamawa su tsare su tarbiyyantar da al'umma. Yanzu ɗauki wannan gaba da muke magana ta daraja abu. Kamar yadda na ce, kowane mutum yana son ya zama mai daraja a cikin al'umma ta. Babu wani mutum wallahi da ke so ya zama kaskantacce a cikin al'umma ta. To a wannan gaba al'adunmu suna da hanyar da suke tarbiyyantar da al'umma. Yanzu ba muna kukan matsalar shaye-shaye a cikinmu ba? Kuma ta sha ma kowa kai. Kar ka ɗauka akwai wanda bata shafa ba, ba ta sha ma kowa kai, tunda abin ya zama ba ruwan dare. Da ana maganar matasa, yanzu kuma abin ya koma har mata cikin gidajen aurensu. Allah ya kare mu. To irin wannan matsala da yawa muna da al'adunmu da suke magance ta ba tare da an sha wahala ba, amma mun yi watsi da su ne. A da sadda ana zaune lafiya a ƙasarmu, aure kan shi wata ɗabi'a ce da muke tarbiyyantar da al'umma da ita. Saboda me? Ba a baka sai an tantance mutuncinka. Haka ne jama'a, ko ba haka ba? Sai an tantance gwargwadon hali, ɗabi'unka na gari, sai ka ji ana baka mata saboda wannan. Kuma ta kai in baka da wa'annan ɗabi'un ba a baka mata a ƙasar Hausa. Jama'a, mun yi wannan lokaci ko ba mu yi ba? To wallahi wannan ɗabi'a ta taka rawa ƙwarai da gaske wajen gyara halin matasa masu son su yi aure. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wanda duk ya san wannan ɗabi'a a da ya san da haka. Mu da muke mutanen karkara ne, mun san akwai mutane da dama sana'a kanta ita kanta daraja ce a cikin al'umma ko ba daraja ce? Rashin sana'a kaskanci ne a cikin al'umma ko ba kaskanci ba ne? To yau mutum nawa ya yadda ya zauna bai da sana'a cikin mu? Akwai su jama'a ko babu? Akwai su. Ba a san sana'ar mutum ba, ba a san aiki ne ba. To a lokacin da sadda ana zaune lafiya, irin wannan in ya zo ba da aure ba a bashi a ƙasar Hausa, ko ana bashi? Ba a bashi. To sai wannan ɗabi'a ta gyara al'umma, sun ka zama masu sana'a dole saboda suna son su yi aure, sun ka zama masu mutunci, suka kauce ma shaye-shaye. Kai a da duniyar da kana tambele an sani, Kana shaye-shaye za ka sallama gidan wani nema wani dattijo neman aure? Ai ba zai yi ba. To da mun riƙe wannan ɗabi'ar, da mun gyara al'umma mu, sun zama masu daraja a cikin al'umma fiye da yadda ake tunanin hukumomi su gyara. Saboda wannan abu ne da aka yi aikace kuma muka ga amfanin shi. To abin da ya lalace, inda za ka gane haka, in an wa mutum aure a waccan duniyar, jama'a, akan sa mashi riga har da rawani ake naɗa mashi ba. Alamar me? Ya zama mai daraja a cikin al'umma. Yanzu mun yi watsi da wannan al'adar. In ma ka ga yadda ake bikin auren, Allah dai ya kiyaye, Allah ya tsare mu. To haka sarautunmu na gargajiya, waɗannan irin laƙuba da aka ce su suke gwada darajar mutum, a da ana bayar da su ne ta wace hanya? Ta mutuncin wane. Haka ne ko ba haka ba? Imani ne, taimako ne ga al'umma, yadda yake mu'amala da mutane, akan haka ake dibi ne sai sarki ya ɗauki sarauta ya bashi. Wannan shi yasa duk masu son su kai ga wannan matsayin yanzu za su zamo kaskantattu, wulakantattu, masu shaye-shaye, ko za su gyara halinsu? Za su gyara halinsu, saboda suna son su kai ga wannan daraja. To yanzu da abu ya lalace, wannan daraja sai ya zama kuɗi ake zuwa ba kasa a yi ciniki a ba basarake ya bayar da ita. Yanzu abin ya canza, jama'a, ko bai canza ba? Jama'a, abubuwan nan suna da buƙatar gyaran mu ta kowane ɓangare. Yana son a ce mai jeka nan gari kaza, shi a yallaɓan masarauta kaza, shi a ɗan baran masarauta kaza, amma dai ciniki zai yi ya biya, ba don mutunci ne ba, ba don daraja ta ba, ba don imani ne ba, ba don taimako ne ga al'umma ba. To yanzu al'ummar da haka ake tunanin, jama'a, a samu ci gaba? Allah ya sa mu gyara. Yan uwa bayin Allah, Suratul Fatiha da muke magana, bayan waɗannan darajoji na sunaye da tattara waɗanda suke gwada irin darajarta a cikin Alkur'ani, Suratul Fatiha tana da wata falala wadda za ka iya gane haka ne in kana bincike ƙarƙashin nassosa. Za ka samu hadisi a Bukhari, hadisi mai lamba 506. Abu Sa'id bin al-Mu'alla sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ya ce ina cikin sallah sai Annabi rahama alaihi salatu wassalam ya kira ni. To kaga in ana sallah, bisa ga abin da muka karanta na ilimi, in an kira ka, ka amsa kira? Ba za ka amsa ba. Ya ce ina jin kiran manzon Allah alaihi salatu wasalam, amma tunda ina sallah ban amsa ba sai da na idar da sallah. Sai na samu manzon Allah alaihi salatu wasalam kai tsaye tunda na ji kiran nashi. Annabi rahama jinkirin da ya ga na yi ban zo ba, shine yake tambaya ta, me yasa na kira ka kai jinkirin zuwa? Da na tashi bashi amsa sai na faɗa ma Annabi alaihi salatu wasalam, sadda ka kira ni sallah nake yi. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ah, in kana sallah baka ji faɗar Allah ba halan a Alkur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli iza da'akum lima yuhyikum. Kuma wannan gaba ƙarara za ta gwada ma matsayin wa dan gatan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan da wannan bayani hukuncin a karɓa kira in ana sallah, in manzan Allah ne ya kira, ya tashi ko bai tashi ba? Ya tashi. Kasan sai dan gata alaihi salatu wassalam. To ba wannan muke gabar magana ba. Bayan sun kare wannan tattaunawa sai Abu Sa'id ibn al-Mu'alla ya ce sai manzo Allah alaihi salatu ya dafa hannuna ya ce zan yi ma bayanin kahin in hita masallaci, zan sanar da kai wata sura wacce ta hi kowace sura girman daraja a cikin Alkur'ani, in ji manzon Allah alaihi salatu wassalam. Yana riƙe da hannuna sai na ga manzon Allah alaihi salatu wassalam zai hita masallaci, tunda ya ce ina cikin masallaci zai yi ma wannan bayani. Sai na ce, ya Rasulallah, ka ce za ka sanar da ni sura da tafi kowace sura girman daraja a cikin Alkur'ani kafin ka hita masallaci.
Manzo Allah ce, eh, kayi gaskiya. To wace sura ce, manzo Allah? Qala, sai manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce mai, alhamdulillahi rabbil alamin, hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim. Yace ita ce suratul Fatiha, ayoyin nan bakwai almathani waɗanda ake maimaitawa. To ita ce surar da tafi kowace girman daraja a cikin Alkur'ani. Jama'a, wannan shaida daga bakin wa? Annabi rahama alaihi salatu wassalam. Ashe kaga in ba annabi ya faɗa ba, kai ka isa ka cire wata sura cikin Alkur'ani ka ce tafi wata? Sai da nassi. Wannan yana gwada mana darajar suratul Fatiha a cikin Alkur'ani mai girma. Ba wannan kaɗai ba, akwai hadisi a cikin Bukhari, hadisin da ke bi ma wannan hadisi da muka karanta, hadisi na 5007. Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya kare yarda da shi, yake cewa wata rana muna kan hanya da ni da wasu sahabbai abokan tafiyata, mun sauka wani ƙauye kenan, sai ga wata yarinya da gudu kata kata ta same mu, muna matsayin baki. Bayan ta same mu, sai take yi mana bayani cikin tashin hankali da firgici. Me ke faruwa? Ta ce hakimin garinmu ne wani ƙwaro mai cizo ya cije shi, kuma hakimin yana cikin halin la haula wala quwwata, kuma duk mazajen garin ba su nan, sun yi tafiya. Irin kawai ka san an tace rani, wani lokaci mata kawai ake iskowa cikin gari. Ya ce kun ji halin da muke ciki, masu iyawa duk sun yi abin da suka yi, amma abin ya gagara, ko ana samun cikin ku mai taimako? Kamar yadda bayanai suka nuna, Abu Sa'idin al-Khudri shine da kai ne ya ce mu je a taimaka muku. Ya samu wannan sarki yana wulle-wulle dafi. Abu Sa'idin al-Khudri yana zuwa ya ce daidai ina ne? Aka nuna mashi, sai ruqya ya karanta suratul Fatiha ya tofa, ko ba haka ba? Ya ce yana ƙara suratul Fatiha yana tonawa, yana tofawa, sai sarki ya miƙe lahiya lau, ya warke. Ya ce da sarki ya ji daɗin wannan taimako, sai ya ce a je gargen awaki a ƙyargo mai akuya 60 a matsayin ladan aikin da ya yi. Ka je asibiti ka gani, nan za ka gane dukiya ba ta kai girman ƙimar lahiya ba. Duk abin da kake da shi, in ka rasa lahiya, kana iya bayarwa ko ba ka iya bayarwa? Ya ce haka aka ƙyargo mai akuya ɗaiɗaiɗai 60, na ce akuya 30. Ya zo da su cikin sahabban gada suke tare da su. Sahabban da kansu suka ce, ah, to wai irin wanga abin mamaki, mu ba mu ko san yana wanga aiki ba can inda mun ka hito, ba mu san aiki ne yana ba. To abinka da sahabbai, bayan ka ɗauki darasin yanzu falalar suratul Fatiha tana iya wannan gagarumin aiki, sahabbai su kuma suna taka tsantsan. To yanzu wannan aiki da ya yi, shin ya halatta a cikin musulunci? Wannan jinga da aka biya shi ta halatta a ci ko bata halatta ba? Sai sun jiya ga bakin da ba ya karya, Annabi rahama alaihi salatu wasalam. Ka san ba irin mu ba ne yan kankan ba. Haka suka ce to wannan kaya za mu je da su, sai mun ji hukuncin su na shari'a ga bakin Annabi rahama alaihi salatu wassalam. Aka zo aka kwashe labari aka ba Annabi rahama alaihi salatu wassalam. Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce to kai kuwa ya gaya ma suratul Fatiha suratul ruqya ce, ana karanta ta a toha don a samu waraka? Ya ce to abin da ka yi ka dace, wannan ya yi daidai da sunna. Manzo Allah ya ce abin da kuke tantama, ladar da aka bashi? Suka ce i. Ya ce ladar da an ka bashi halad malad, in ma za a raba a raba da ni. Jama'a, yanzu wannan ya samu asali ko bai samu asali ba? Suratul Fatiha falalata ya bayyana ko bai bayyana ba? Don haka da yawa magani a gonar yaro amma bai sani ba. Suratul Fatiha jama'a, a cikin gidajenmu akwai littafai, akwai ta cikin kawunanmu ko babu?
To amma fa kullun matsalar ita ce yaƙini. Duk abin da ka ji ana magana magani na Alkur'ani, ba magana ce ta a gwada a gani yana yi ko ba yayi ba. A Alkur'ani ya wuce nan, sai dai yin yana da alaƙa da yaƙinin ka, zuciyarka. Matsalar da muke fuskanta irin waɗannan nasosa da irin waɗannan bayanai, ana samun matsala wani lokaci wai sai an gama biyar bokaye, sai an gama biyar masu duba, an kasa samu, sai a ce to a kira wani, an ce shi ma yana yi, wai mai ruƙiya kenan. To yanzu don Allah da wannan zuciya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ai da wahala ya bari Alkur'ani ya yi magani a irin wannan lalura. Wai sai da aka gama neman masu iyawa sun kasa, sai aka ce bari a gwada wannan a gani. Ina fata ana fahimta ta. Yanzu wannan kam ai yana da wahala, amma yaƙini tun farko ka ɗauka ƙur'anin haka yake, warakan ne, kuma ya zama da yaƙini har Allah, kai ko ka sha mamaki. Bari mu rufe falalar Suratul Fatiha da hadisin Ibn Hibban, hadisi mai lamba 778. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yarda da shi, ya ce wata rana muna zaune a majalisar manzon Allah alaihi salatu wassalam, har Jibrilu yana nan. Kasan Jibrilu na zakkuwa ya kawo ma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ziyara wani lokaci a cikin surar ɗan adam. Abdullahi dan Abbas ya ce Jibrilu na zaune a majalisa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ji wani ƙara, wani sauti ya tashi a sama. Mala'ika Jibrilu ya daga kai, bayan ya sadda kai ne ya ce wata ƙofa ce aka buɗe a sama yau, ba a taɓa buɗe ta ji Allah. Tun sadda Allah ya halicci sama da ƙasa, ƙofofin suna nan, amma ita ƙofar ba a taɓa buɗe ta ba in ji Allah sai yau. Ashe wani abu ne muhimmi yasa aka buɗe ƙofar. Ya ce ana nan, fa'atahu malakun, sai ga wani mala'ika na musamman ya isko annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne aka buɗe ma wannan ƙofar da ba a taɓa buɗewa ba don ya sauko da saƙon saboda muhimmancin shi. Da zuwa ga annabi rahama alaihi salatu wasalam, faƙala lahu abshir. Mala'ika sai ya ce manzo Allah, ina maka bishara, yi bishara. Ya ce goro, ko ba haka ake cewa da Hausa ba? Albishirinka goro. Ya ce na zo ma da wasu surori guda biyu, na zo ma da surori guda biyu waɗanda kai ɗai aka keɓanta da su, an baka su ne, ba a taɓa ba wani annabi irin waɗannan surori ba gabaninka. Duk annabawan Allah da aka yi, ba a taɓa ba wani annabi irin waɗannan surori masu girman daraja ba. Manzo Allah yana sauraron ya ji wace sura ce da wace sura ce a cikin surorin Alkur'ani. Sai mala'ikan ya ce mai Fatihatul Kitabi wa khawatimi surati Al-Baqara. Ya ce Fatiha, suratul Fatiha ita ta farko, sai ƙarshen suratul Baqara. Mala'ikan bai ɗaga ba, ya ce lan taqra'a min ha harfan illa wulitahu. Kuma duk abinda suratul Fatiha ta zo da shi da abinda ƙarshen suratul Baqara ya zo da shi na addu'a, manzon Allah ake magana da shi, ana magana da shi, kuma ana magana al'umma ce suna biye da shi. Ya ce bawa kai baka taɓa karanta shi ba face an baka. Ƙila ba mu gane ba, karanta mana suratul Fatiha mu jiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Na'am.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Sai Allah ya ce mi?
اهدنا الصراط المستقيم.
Ihdina siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allahu akbar. Bawan Allah mai karanta suratul Fatiha, ka saurari hadisin da ya gabata kuma ka saurari ayoyin da Allah ya karanta. A cikinsu akwai ihdinas siratal mustaqim. Jama'a, addu'a ce. Allah, ina roƙo ka shiryar da ni hanya miƙaƙƙiya daidaitacciya. Bisa ga ƙa'idar hadisin, in ka karanta wannan aya an karɓa. Siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar waɗanda ka yi ni'ima gare su, annabawa da siddiƙai da salihai, mutanen kirki. Allah ya karɓa, kana cikinsu. Ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda ka yi hushi da su ba. Wala dallin, kuma ba hanyar batattu ba. Jama'a, in Allah ya karɓi wannan addu'a ga bawa, bawa ya gama lahiya ko bai gama lahiya ba? To kuma manzo Allah ya ce in ka karanta wannan Allah ya karɓa. Yaƙini kawai ake nema gare ka. To tsallaka hawatim suratul Bakara, amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Allah tabaraka wa ta'ala ce ita ma wannan duk abin da a cikinta in ka karanta Allah ya karɓa. Me a cikinta wanda Allah ya karɓa? Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qawmil kafirin. Allah ce duk sanda ka karanta an karɓa. Jama'a, muna da falala a cikin waɗannan surori mai yawa ko ba mu da? A gurguje, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ubangiji, kar ka kama mu da abin da mun kai da mantuwa ko kuskure. Yau in Allah ya yafe ma abin da kai da kuskure da mantuwa, jama'a, an samu ci gaba ko ba a samu ci gaba ba? Allah ka yafe mana. Ubangiji, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Ubangiji subhanahu wataala, kada ka dora mana nauyi na zunubi, na laifi, ya bi mu kamar yadda ka dora shi akan waɗanda ke gabaninmu. Allah ka yafe mana. Wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Allah, kar ka dora mana abin da ba mu da iko. Wa'fu anna, Allah ka yi mana afuwa, ka yafe mana. Wa gafir lana, ka gafarta mana. Warhamna, Allah ka yi mana rahama. Anta maulana, Allah kai ne majibincin al'amarinmu. Fansurna alal qawmil kafirina, Allah ka taimake mu akan waɗannan mutane arna waɗanda suka aza mu gaba. Allah ya ce in ka karanta wannan an karɓa, sai dai karɓar tana da alaƙa da yaƙini zuciyarka. ‘Yan uwa bayan Allah, ina jin ana ya kamata mu aje darasin yau dangane da waɗannan matsaloli da suka shahi wannan gagarumar sura, suratul Baqara a cikin Alkur'ani. In Allah ya samu na cikin masu rai, darasi na gaba za mu fara tafsirin surat, bayanin da daidai Allah ta'ala ya ba mu ladashi, wanda kuma kuskure ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana, ya cire shi a cikin zukatan masu sauraron mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.